To, 'yan Saudiya, ku matso kusa ku karkaɗe kunnayenku. Ga zoben nan na dangin arziki. Tun ina Najeriya mutane suke taɓo da wannan zobe. Shahararren zobe ne na laƙani na sirri. Yana sa hasken taurari, yana kawo kwarjini, ƙaiƙayi ko makan masheƙiya, ɗaukaka, farin jini da sauransu. Wannan zobe dangin arziki zobe ne na ƙwarai na musamman. Zobe ne wanda aka haɗa laƙani, aka yi wa addu'o'i, sirruka ne ciki bila adadin. So wannan zobe ko da kuɗin ki sayar da banki. Wannan zobe yana ƙasar Saudiya daga Babangida Aznela likitan mata. Zobe ne na ƙwarai shahararre, zoben da mata da yawa sun taɓo da wannan da maza, har ɓangaren irin kasuwa, gidan aiki, ɗaukaka, kariya daga sharruka, karya sihiri da miyagu da mi. So yan uwa, ki yi amfani da wannan. Wannan ai yar uwa ko baki da igama shine igamar ki, saboda wannan wa mutum nan wa shege ko aljani ne mutum da ikon Allah sai ya barka. So wannan zoben na gaske ne na musamman, maza da mata suna saka. So sannan ne ga kuma mai nasibi man shafa da sabulu. Mai nasibi man shafa da sabulu shi ma na ƙwarai ne, an yi shi an haɗa shi bisa ilimi da hikima, saboda yana gyara jiki, yana sa farin jini, yana sa hasken taurari. Da yawa za ka je wuri na manyan mutane inda ma an fika, amma gaba ɗaya hankalin kowa yana kanka. So wannan shi ma man shafa da sabulu yana ƙasar Saudiya. So sannan ne ga kuma gamji sirrin zobe da hayaƙi. Gamji sirrin zobe da hayaƙi domin farin jini da kwarjini, yana sa kuma mutum ya zama tauraro. So abin da aka nufi da tauraro ya zama da za ka je wuri ga mutane da sun fika, amma kuma kowa kai yake faɗi, kowa zai ta haba haba. Ran da kika yi hayaƙin nan ko kika sa zobe kika fita ko wurin kasuwa ko wurin aiki ko kuma abokanan mu'amala, so yan uwa za ku ga soyayya. Sannan ne ga wannan kwallin. Shi wannan kwallin iya kawai kasuwa yake da karya sihiri, kasuwa da karya sihiri da maganin baki da ƙaiƙayi kuma kamar sheƙiya da maganin miyagu. So wannan shi kuma shine na masoya, ƙwallon sirri mai kiran masoya daga masoyi daga nesa. Ƙwallon sirri mai kiran masoyi daga nesa shi ma duk akwai shi. Sannan ne ga wannan na daji. Wannan na daji ne, dukkanin matsalar jeji, duk yadda jeji ya yi wa mutum illa, so wannan yana da kyau sosai. Akwai na sha, akwai turarensa, na jeji ne mai kyau. Wannan duka abubuwa ne, magunguna ne kala-kala, ban sa su a ilbobinsu ba tukuna. Ga su nan gaba ɗaya dukansu na kwarjini ne, na farin jini ne, da sauransu. Gamji yana da yawa, ya fi guda 1000, kun gan shi nan. Sannan ne ga kuma caje kanka. Caje kanka wadda tana kira abin da ta ce, baban gida an zo da caje kankan nan. Kanwata da na haɗa ka da ita ta siya a Najeriya, ta ce wallahi sai na rufe wa baban Amadu baki. Saboda in ka ji ihu dan uwa da safe sai gashi yayi manyan kyautuka. To caje kanka na zo da shi ya fi guda 200 a Saudiya, shi ma ga yana duka shi ne a nan. Caje kanka. Saboda haka al'ummar ƙasar Saudiya a garzayo, baban gida fa ya zo da kaya. Sunan kuma duk kayayyaki ne, akwai na ni'ima na ƙara ruwa, akwai na mallaka, akwai na ƙara daɗi, akwai na zuciya na shiga zuciyar mai gida, akwai na ƙara sha'awa, akwai na matsi mai matsa mace gam gam gam, ya haɗe ta, ya kulle ta, ya game ta, ya komai, duka akwai suna. Ga abun hannu na sirri, ga jigidan na wace yar uwa ƙalar ta kawai mai gida zai ji ya biya. So da yawa ga na sanyi na ruwa nan shi ma. So akwai kayayyaki dai duk ban sa su alba. So nan akwai har ɗanɗana haukace yana nan, da ina neman ki sulhu, da bujen ki shakaf, da same gida ihu, same gida kukan daɗi, bi ta zaizai, duka suna. Sannan ga gumban madara. Gumban madara ban sa ta ilwa biyu tukuna. Gumban madara ga daɗi kuma ga aiki, ga daɗi kuma ga aiki. Wannan gumba ta ji magani yar uwa, kina shan ta tuni za ki ji yar uwa ƙaramar hukuma ta ɗau harma. Eh, tuni za ki ji majalisa ta fara ɗaukar harma. Sannan ga wannan zumar, ita ma zumar kotun ƙoli, ita ma ta kammala, ban sa ta ilbobin ta ba tukuna. Zumar kotun ƙoli ita ma kun sani zuma ce ta gaske, akwai laƙanona ciki, tana abubuwa da yawa. Ni ma in tasta, amma kar in zo in rikice in fara mashalo. To ga ɓangaren na sanyi, tun daga ɓangaren ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba, rashin abin bushewar gaba, ciwon mara, ko kuma ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa da warin gaba da dai sauransu, ko kuma sanyi da zafi, da masu matsalar zafi duka duk gasu na zan sa su a ilibobinsu daban-daban ne, kala-kala, na zafi da sanyi da mi kaya fa komai akwai yar uwa. Ga nan kuma su ma ɓangaren na nono da na ɗuwawu da na tinna, so duka suna nan.
Yar uwa, idan mai gidan ki ya rena ki, to baki zo ko ya walakanta ya ko kishiya ta ƙwace shi, to baki sayi kayan Babangida likitan mata ba. Kina Saudiya, idan saurayin ki ne ya rena ki, baki sayi kayan Babangida likitan mata. Idan gidan aiki aka rena ki, idan kasuwa ce ta kulle, idan rashin kwarjini ne, idan to duka ba ku nemi Babangida ba. Saboda haka yar uwa, duk wata ta neman, na tabbatar da ikon Allah mun share mata hawaye. Saboda haka dan Allah, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tuttura wannan bidiyo, a yi sharing, a tura shi ko ina da ko ina a gani. Kaya na nan ƙasa jibge. Yan Saudiya, matsalar ku ta zo ƙarshe. Allah ya samu dace. Wannan mobayili ɗin da yake kai ana iya doka, ana iya magana ta wasu. Waɗannan lambobin na Najeriya na ƙasa su ma duka na WhatsApp ne.